Wanda aka ba su kuɗi suka tura a kada Tinubu domin iya wai kar a ce ita tana da daraja ko kuma tana da jama'a.
Wasu wa kuke zargi ne, Alhaji Hussaini?
Muna zargin sakataren shirye-shirye, muna zargin mai gidan Nuhu Ribadu, muna zargin Modi, muna zargin Aisha Halilu, duk muna zargin su, suna ɗaya daga cikin wanda suke neman kada APC. Yau Aishatu Binani ta gina al'umma har ta shiga waɗansu ƙananan hukumomi da ba su zaɓe ta ba. Gina mutane wanda suke bin nan su gaya mana wa suka gina. Yanzu ba abun kunya bane, abun kunya ni wallahi na ba da kujera ya fi 10, ya fi 20 kujeran haji. Abun kunya ne a ce ana fita wai ana posting mutumin da baya karɓan cin hanci ya koma karɓa. Allah ya sauwaƙe.
Ok, wannan
A cin hanci ne.
Ta yaya?
A to ba ta ba ko magana a je a haɗu a rediyo a yi magana ɗin nan, kar ya kira kowa, ni ne da shi mu je gidan rediyo, ya je ya kasa ta a tire, in kasa shi a tire, ya gane sha'i ruwa ne. Dalilin da ya sa na kira, ban so na yi magana ba, to amma na ɗauka zan yi magana da babba ne, amma da yake ya kamata in wayar da kan mutanen Adamawa su fahimci menene ake ta fama a rediyo kwanan nan. Ba don komai ba, nasarori da gwamna Injiniya Aishatu Dahiru Ahmed Binani ta samu ne ake ƙoƙari a ci gaba da kawo wata tseko don a ɓata. To ina so na yi ma mutane bayani dalla-dalla.
Kafin ka kai ga wannan bayani, ka ce gwamna Aishatu Binani, watakila ko bukatan ka tsaftace waɗannan kalaman tukunna.
Ba na tsaftacewa, gwamna ce insha Allah. Ni ba na amai na lashe.
Menene ke ƙara muku ƙwarin gwiwa?
Insha Allah, domin ita ta ci zaɓe. Ai idan ka duba ana maganan Hudu, za a kama Hudu, za a damƙe Hudu, za a yi kaza, za a yi kaza. Hudu ya tafi ya karɓi letan gayyata, ya je gaban shugaban 'yan sandan Najeriya aiki, ya ba da fatawan shi da dalilan shi. A lokacin aka ce Hudu ya kama hanyar shi ya tafi. Amma akwai waɗanda aka dankwafe ai a gwamnatanci a yanzu haka suna riƙe, waɗanda za su rasa ayyukansu kuma za su ci fursuna. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, inda za ka tabbatar da Aishatu ita ce zaɓe, ai an je kotu, kuma duk mai gaskiya baya jin tsoron haɗuwa da shari'a. Amma ka ji mutum yana gudun karɓan sammaci, to ka tabbatar da cewa lallai akwai halaman bai da gaskiya. Ni fa sammaci a waya ma na gani, ba fa gayyace ni ba, amma na je kotu saboda girmama kotu, ko ba haka bane? Saboda haka ba abu ne wanda za ka ji tsoro ba. As far as kana nan, doka ta kawo ka, kuma dole doka ta yi aiki a kanka. To wannan ba shi bane abin da ya kawo ne. Ana maganan anti-party, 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 ana kwatanta ne da magana ni na ƙirƙiro shinkafa da wake. Kuma alhamdulillah, idan mutum kamar ni zai iya ƙirƙiro abu, ba ma Adamawa ba, Najeriya da duniya ta karɓi irin wannan abu, ina mai alfahari da farin ciki. Domin ni na fara kawo labarin shinkafa da wake, ma'ana ka zaɓi cancanta ba jam'iyya ba. Dalilin da ya sa na faɗi haka kuma, muna koyi ne da ƙasashen da muke amfani da mulkin da suke yi, presidential system of government, shine America. Muna amfani da wannan dama domin America ne ta kawo mana wannan, kuma muka ɗauka muke koyi da su.
To kenan bai kamata a ce kun soki lamirin musamman wasu da ba su goyi bayan 'yar takararku na gwamna ba, ita Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani?
Ina zuwa.
Tunda ka bayyana cewa haka halal ne a demokradiyya.
Ina zuwa. Ai ba wai suka ba ai. Ina da matsayi ne a jam'iyyance, kuma ba 'yar takara, ni ɗan APC ne. Ai Colin Powell na America, a state a America, a secretary na state, Shi ne fa ya buɗi baki ya ce manufofi na jam'iyyan shi, bai ce shi ba, manufofin jam'iyyan shi na Republican ba za ta yi ma al'umman America daɗi da al'umman duniya ba. Shi yasa ya ce manufofin da Democrat take da shi, shi yasa zai bi Democrat a sunan zai zaɓi shugaban ƙasa na Democrat. Shi ne a lokacin Obama ne, wannan Obama ne da George Bush. Kuma ya yi amfani da dama, kuma ya yi duniya, ya tara jaridan duniya. Kaga ya sha bamban manufofi, yake jam'iyyar da kake cikinta, in dai waɗanda suke magana sukan lamirin nan, that's mean manufofin jam'iyyar APC ne a gurin su watakila ba ta gamshe su ba. Ba jam'iyya ba, 'yar takara ba. 'Yar takara ba ta da tsarin mulki da kundi na maganan dokoki na jam'iyya.
Mu dubi zarge-zarge da aka yi mata na rashin tattaro masu ruwa da tsaki da ya kamata a dama da su a harkan yaƙi neman zaɓe, da kuma yadda ake zarginta da yin watsi da al'amari da ya shafi yin aiki tare da shugabannin jam'iyya. Ana zarginta da ko lokacin yaƙi neman zaɓe idan ta tashi, a maimakon ta je sakatariyar jam'iyya kafin a wuce wurin gangamin yaƙi neman zaɓe, amma ana ganin ta daga gidanta sai wani babban ɗakin taro da ta gina, a wurin ake haɗuwa, daga ita sai jama'anta 'yan gaban goshi suke tafiya yaƙin neman zaɓe. Waɗannan yana daga cikin zarge-zarge da ƙorafe-ƙorafe da ake yi, wadda wasu na ganin shi ya kai ga jam'iyyar APC kawo yanzu ma take neman haƙƙoƙinta a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
Ina zuwa, ka yi haƙuri da Allah da Allah. Ai Binani ta yi rawan gani. Ko kai hasidin iza hasada ne, ko kafirun iza kafara ne, ka san Binani ta yi rawan gani. Idan dai waɗanda take tafiya tare da sunna su suka yi kamfen da ta kada mutane biyar, ta ci primaries, ta kada wanda yake kan gado, ta ci gwamna, billahi lazi ta yi rawan gani. Ai ba amfanin lissafi da dusa akan ruwa. Ko ana shuka dusa akan ruwa ne? Ba lissafi. Maganar abun da ake so a faɗa guda ɗaya shine wanda suka yi anti-party sun yi anti-party, ai ba hujja ba ne. Ɗan takarar jam'iyyar APC shugaban ƙasa kam in zai tashi sakatariya yake zuwa ne? Sakatariya yake zuwa?
Amma shi ana damawa da 'yan jam'iyyar da ya kamata.
shugaban na To ɗaya.
Waɗanda kuke zargin su na cewa sun yi anti-party, wasu ma ba su da shugabanci a cikin jam'iyyar, kuma kuka ce
Ina zuwa, na yi anti-party ne? Kana ni idan mutum zai Na kirkiro da gaske, ba ga ina tsoro ne, na kirkiro da gaske.
ba za iya cewa ka kirkiro shinkafa da To kenan
Amma iyayen gidansu su suka yi anti-party. Iyayen gidansu su suka yi anti-party. Ai lokacin da aka zo zaɓen nan, ni fa ina daga cikin PCC, Presidential Campaign Council, Deputy Director, Media Services Hausa.
Wadda ka ce ba ku yi komai ba a
Ba abun da aka yi, wannan na faɗa kuma gaskiya ne. Wanda yake magana cewa an yi anti-party nan, da shi da mai gidan su suka yi anti-party. Ka gaya mini inda suka zo suka je. Ni abun takaici, abun mamaki, abun kunya, ka buɗe baki kana sake dawa yanzu kana magana ai faɗuwa zaɓe. Ai sun yi na farko, sun bi duk hanyar da za su bi akan cewa Bola Tinubu kare ci Adamawa. Sun ce a zaɓi Atiku don a saka mishi da taimaka musu da yayi na fito da su a duniya san su.
Amma Sanata Binani ake zargi fa da aikata wannan wurin ba ma shi Atiku Abubakar goyon baya.
Wannan ba magana.
Saboda ko su motocin yaƙi neman zaɓen ta ma da gaga ana haɗa hotunan ta da na shi ɗan takarar jam'iyyar PDP.
Lokacin da aka haɗa hoton Binani da hoton shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ba a haɗa shi akan cewa tana tare da shi ba. Mutane ne wanda suke jam'iyyar PDP suke yin wannan. Don kuma
Amma ba taɓa nesanta kanta akan hakan ba, don wasu daga cikin 'yan takara suna iya nesanta kansu da cewa kada a haɗa hotonsu, haɗa da 'yan jam'iyyar.
Bari in kawo ka. Akwai nesan ta kanta da ta ya wuce wanda ta fita tana a zaɓe ta, a zaɓi Tinubu, sannan kuma ƙuri'an Tinubu ya fi nata yawa, kuma tana sa shi duniya suna kallo. Akwai nesan ta kanta da ya wuce wannan?
Wataƙila maganan baki ne a kuma a ƙasa
Amma a tara mutane, ina waɗanda aka ba su kuɗi suka ƙi zuwa kam? Ina wanda aka ba su kuɗi suka tura a kada Tinubu domin iya wai kar a ce ita tana da daraja ko kuma tana da jama'a?
Watakila kai zaka amsa wannan tambaya tunda Majalisar yaƙin neman zaɓen ku ɗaya.
Na
Yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa.
Eh, ƙwarai.
Eh, to kai zaka amsa wannan tambaya da ka gabatar yanzu.
Na amsa shi nan ce maka an kawo kuɗi mun raba. Akwai magana da ya wuce wannan? An kawo kuɗi an raba. In akwai wanda ya ce kuma mun fita kamfen, ya fito ya faɗa. Amma mun bi Binani kamfen sako-sako, lungu-lungu na Adamawa don nema wa Tinubu da ita kanta ƙuri'a. Kuma wanda suka ba da kuɗin nan sun sani, su zo su faɗa wa duniya ina suka je.
Wasu wa kuke zargi ne, Alhaji Hussaini?
Muna zargin sakataren a shirye-shirye, muna zargin mai gidan Nuhu Ribadu, muna zargin Modi, muna zargin Aisha Halilu, duk muna zargin su. Suna ɗaya daga cikin wanda suke neman kada APC, kuma sun ba da kuɗi yayi.
Amma ai zargi ba
Ba, na tabbatar maka ni, na tabbatar maka, don sun zo sun yi magana da kuma Mustapha Saliu, dukkan su sun yi antifati.
Kana da wani shaida a zahirance ga gaban kuliya za ka kare kanka?
Kana magana zahiri Ina campaign council kan tambaye ka mana. Ba ni za a campaign bana nan, za a zagaya bana nan. In ana magana fa ana yin ta da Turanci, ya kamata na yi shi da Hausa. Don shi yasa ka bani matsayi media services, ko ba ka bani Hausa deputy director, abun na director, kuma na da appointment letter wanda aka bani. To in akwai inda muka je kam, ni ya kamata in kare mu akan cewa yes, mun je wani guri, ina fili da aka tara mutane aka yi campaign, aka kira, aka ce an kira kungiyo, daga nan shi kenan ba inda aka sake zuwa.
Wataƙila wani zai iya ce irin waɗannan kalaman naku ne shine ma ya kai ga tun a lokacin da kafin a je babban zaɓen, wataƙila ya kawo rikici a cikin jam'iyyar taku, da ya kai ga kuke zargin wasu da cewa
Ba ne ba zargin da nake yi, faɗuwa zaɓe ne. Mutane sun haɗu, aka ce ka gina mutum, ba a ce ka zo kana magana a gidan rediyo ba. Gina mutum, gina mutum a siyasance shine za kawo maka ɗaukaka a ko'ina kake a duniya. Yau Aishatu Binani ta gina al'umma wanda suka zaɓe ta a ƙaramar hukuma uku, ta dawo ta gina al'umma a ƙaramar hukuma bakwai da aka zaɓe ta, har ta shiga waɗansu ƙananan hukumomi da ba su zaɓe ta ba. Gina mutane, wanda suke bin nan su gaya mana wa suka gina, wa suka gina. Yanzu ba abun kunya ba ne, abun kunya ni wallahi na ba da kujera ya fi 10, ya fi 20 kujeran haji. Ni na ba ya fi 20 daga 2000 zuwa yanzu, ya fi 20 wanda na ba mutane. Kai Bindo ya bani kujera biyar, biyar a gwamnatin shi, biyar. Ya bani uku a lokaci ɗaya, ya bani ɗaya daban-daban guda biyu, kuma duk ba wanda na je, duk kyauta ne da su, duk kyauta ne da su. Abin kunya ne a ce ana fita wai ana posting mutumin da baya karɓan cin hanci ya koma karɓa. Allah ya sauwaƙe.
Ok, wannan
A cin hanci ne ai.
Ta yaya?
A to ba ta ba a yanzu abun a ce kai ɗaya.
To yanzu lokacin yin takara ne?
Haɓa. Dama lokacin mene?
To kusan za a iya cewa kuma ya riga ya wuce, Makomarsa.
A ba ya wuce. To in ma ya wuce kam, yanzu matsayin da ya riƙe a lokacin da ya ta riƙe wannan kan lokacin campaign ne, lokacin campaign ne. Mu fa wanda ya fa ba shi matsayi fa a siyasance a gefe Atiku, ni na gaba da Atiku a siyasa, don mu muka kawo Atiku inda Allah kai shi. Ni ba na biyu, ina ɗaya daga ciki. Zufan mu ne Allah ya kai su inda suke. Shi yasa Allah baya ba su nasara abin da suke tafiya saboda hakkin mu. Saboda haka in kana magana, ka yi magana da wanda ya kamata. Abun takaici, abun kunya, ka zo ka irga mana yau mai gidanka ya kawo injin diƙa, ya kawo keken ɗinki, ya kawo injin surfe, ya kawo mashuna, ya ba da jari, ya ba da keken ɗinki, ya yi kaza na kamar mutum 1000.
Ai aka ce ya kamata irin wannan siyasan ya wuce a Najeriya, saboda yanzu za a iya cewa demokradiyyar mu ya ci.
Kuma shi ya kada su, kuma shi ya kada su. Rowa, rowa shi ya kada su.
Ana manyan abubuwa na alkhairai wataƙila wanda ba lallai sai an faɗa musu.
Idan yanzu aka yanzu duk inda aka ce ana kiran Boss Mustapha ya riƙe matsayin sakataren gwamnatin tarayya a daga Adamawa, Borno, Bauchi, Yobe, Taraba, Gombe, Kano, Lagos, ka zagaya za ka kasa gane inda aka taimaka wa mutane a fice a fili, wanda an taimaka musu za su taimaka. Mu ba ya taimake mu, daga taimakon da ya mana fa mun zo mun tara mutane ma muna taimaka.
Zaka ce yau Sarki Abba baya taimakawa tsakanin aiki, kungiloli, hanya da yawa mutane, yana ɓuya ne? Zaka ce ministan Abuja abin da ya ɗauka yake taimakawa mutane ƙarya ne? Duka ba ɓoyayye ba ne. Ba yadda za ka riƙe mutum matsayi baka dasa mutane ba, baka ba da mai bayarwa ba, ka zo ka ce kana neman mutane a bika. Wannan ƙarya ne. Ai abun ba na rediyo ba ne, kuma abun ba na social media ba ne. Abu gashi a ƙasa, ka taba ka ji ka sunsuna shine, amma ba wai a rinka ce maka a yi maka hadarin nesa wanka da kaki ba.
Alhaji Hussaini, watakila wasu za su yi tunanin ku a jam'iyyar APC me zai hana ku shiga cikin ɗaki ku zauna a teburin shawara ku sulhunta wannan rikice-rikice
Da wa za mu shiga gidan ɗaki? Da wa za mu shiga?
Waɗanda kuke yawan
A ni ban ai kwana nawa baka ji ina magana ba.
To amma gashi ka fito da wasu
Na fitar da kalaman nan domin ni ne na gaya wa gwamna mai jiran gado a injiniya Aishatu Dahiru Ahmed Binani, inda muka je muka kama ana aikata wani abu, na ce ki koma gida, kin ci zaɓe, wallahi ki haƙuri. Ta ce mini, "Hussein, ina ma wani ma faɗa belle nawa." Na ce ki koma. Da shi aka yi muku magana gidan rediyo, aka ce ni ne shugaban shinkafa da wake. Na yarda, amma fa shirin da aka yi an yi ne domin a kada Tinubu don a ce ita ba ta da mutunci. Sannan an shirya nata, aka yi ƙoƙari aka to yanzu wanda yake faɗa kuma yana kishin jam'iyya, kuma yana da matsayi a jam'iyya, kuma yana son mai gidan shi ya nemi alfarma a tafiyan da ake yi, an wayi gari shi yake kawo illolin da babu shi. Yanzu idan ka zauna ka misali, yau an wayi gari an ce za a je zaɓe ne, an yi primaries an ƙare, wa fara cewa abu na overvoting? Ya fara faɗa gidan rediyo.
To amma idan aka yi la'akari da yadda ya ba da misalai da wasu kundi na dokan jam'iyyar APC da ya karanto, a iya cewa ba ra'ayi ne na gashin kanshi ba.
Ra'ayin wa yake to?
Abu ne da yake rubuce a kundin dokan jam'iyyar APC yake karanto.
Na ce ra'ayin wa yake yi? Da ina?
Yana kundin tsarin jam'iyya.
Na yaushe? Kafin ya zama mai matsayi a jam'iyyar mai yayi? Ai jam'iyyar ta fara kafin a bashi matsayi. Ko kundin tsarin din na jam'iyyar baya guri shi, ko bai taba kallo ba? Idan za ka san cewa akwai ra'ayi, ai an ce an samu mutane guda uku sun yi laifi. A cikin mutane uku da suka yi laifi an cire guda ɗaya, shine Ibrahim Bilal. Me ya bar sauran? Kuma da mu aka yi mitin har gida nan ko suka same suka ce in sa hannu, har nan suka neme a matsayina na stakeholder na APC na akan cire mutum uku, akan ba yadda ba.
Ka sa hannu akan cire Ibrahim Bilal? Ka sa hannu?
Na sa duka mutane uku. Mun sa hannu, mun je press conference da mu, kuma an tambaye mu me yasa muka ba da dalilai. Kuma sake zuwa mun je mun hira a wani guri dama hotel, ko baka ba ne, a wannan guri ko mun je mun zauna, na tambaya me yasa dalilai mutane guda uku aka ce an tafi da guda ɗaya. Ka san me yasa ka cire Bilal? Don ya ce yana son Binani. Kuma don Bilal akwai makircin da aka shirya a lokacin primary, sai Bilal zai samu labari sai je rusa. Mene shirin da aka yi? An shirya akan cewa za a sa sunayen mutane ne a nana local government by local government. Da Bilal ya gane sai je ce babu, kowa ya shiga wanda aka kira local government. Shi ne illan da aka samu, mutum uku sun haɗu, Modi Halilu, Aisha Halilu, Shinu Ribadon da sauransu, an haɗu a duk wanda yake magana an haɗu a mara mishi baya don ya samu ƙuri'a ci. Shine ƙuri'a 280,000. Aisha ita kaɗai, daga ita sai Allah da ta dogara da shi, ta samu ƙuri'a 400 da za ka zauna ka yi mamaki. Wannan ikon Allah ne, ba wani abu ba ne. Wallahi tallahi kyautata wa mutane ne, billahi lazi. Mala yana da hanyar da zai iya kawa 'yan Adamawa aiki na fiye da irga 'ya'yan talakawa a cikin Yola. A mazaɓan ya taɓa samu na kuma gaya mishi, ni ba bakon Malam Nuhu ba ne, ina magana da Malam Nuhu, ina zuwa gurin Malam Nuhu, ina karewa, ina daraja shi saboda yana bani daraja na. Ina zuwa gidan shi muna hira, kuma na gaya mishi gashi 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 a siyasance ka gina mutane. Matan nan ta gina mutane fa, duk wanda bai gina mutane ba wallahi sai ya gan shi, kuma ta kunyata su. Kuma wannan kunyan ne ake nema a bi ta hanyar da za a bi, ana ta antifati, A ta faɗi akwatinta, a ta faɗi local government nata. Allah ya ciyar da ita ƙananan hukumomi manya-manyan nan. Ta ci Yola Jimeta, ta ci Yola, ta ci Fufore, ta ci Ganye, ta ci Mubi. Kai ana ma da misali, kai yaushe ma za ka tsaya kana lissafi ba ita ne gwamna ba.
To daga ƙarshe.
Daga ƙarshe na kira a gare shi, ni a siyasa ba wanda za mu yi jayayya da shi ba ne.
Shi wa kake kira?
Da shi da mai gidan shi dukan su biyu.
Shi wa?
A Mustapha Tehu.
Sakataren tsare-tsare.
Kwarai da gaske, da shi da Nuhu. Ni ba mai son jayayya ba ne, amma aka ce za a yi jayayya da ni, za mu tsaya daga nan illa masha Allah. Ba zan rage ba, ba zan ja da baya ba. A gurin Allah nake nema. Ni jam'iyya ko da ita ko ba ita zan ci. Ya zo ya tau da abun da nake nan, kuma wannan yin shi don Allah ne. Kuma duk wanda yake a matsayin shi na yanzu, wanda yake riƙe da shugabanci, shi kan jam'iyya da jama'a yake bautawa. Ni kuma sai na so, in na so ne na je, in na ƙi, amma babu malukin da ya isa ya hana ni shiga jam'iyyar APC. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC, kuma ɗan APC ne, na zaɓi APC, na yi ma APC aiki. Saboda hakan nan babu wanda ya isa ya ce abun da na yi ba, amma su ba su yi ba. In sun yi kuma su kawo muku kaset ina da ina suka je. Ko magana a je a haɗu a rediyo a yi magana ɗin nan, kar ya kira kowa, ni ne da shi mu je gidan rediyo, ya je ya kasa ta a tire, in kasa shi a tire, ya gane sha'i ruwa ne.